Shi tare da dalilai, jibgaggun dalilai, da izinin Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda duk wanda ya bibiye mu tare da zuciya buɗaɗɗe da niyyan adalci, to koda daga wani ɓangare yake zai fahimci menene muka dosa, kuma zai amfana da irin fikirar da Ubangiji mu ma ya haska mana akan wannan topic ɗin. Idan ba a manta ba, kwanan nan mun ɗauko karatuttuka daban-daban daban-daban akan shaksiyar daban-daban daban, akan masail daban-daban daban, mutafarrika mukhtalifa. Mun ɗauko mas'aloli wanda ya shafi musulunci daban-daban daban, kuma daga kowane irin firak. Wani ya shafi 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wani ya shafi wanda suka yi da'awar kai su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, wani ya shafi wanda suka fito da sunan Shi'a, wani ya shafi wanda suka fito da sunan Izala. Daga kowane firak an samu masail daban-daban. To amma abin da muka gode wa Allah shine duk wanda ya yi da'awa da sunan ɗariƙa da muka dirkake shi, sai da ya rankwafa ya tabbatar da abin da ke kai ba daidai ba ne, wanda daga cikin misalai ba sai na buga ba, kowa ya san su. Sannan daga fannin Wahabiyya akwai wa'inda mun saka su a gaba akan abin da suka zo da shi ya saba da usul na musulunci gabaki ɗaya, wanda ba zan fara kirge ba, amma karatu zai tabbatar mana wannan, wanda kowa ya gani, ya saurara, ya ji inda aka yi. Wanda muka zo mun tsaya akan ba da kariya wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da yarda da cewa in muka tunkari wajen ba da kariya wa martaban manzon Allah, to ba mu duban sunan wannan daga wani ƙungiya ne, wannan daga wata kabila ne, wannan daga wata matafiya ke, wani mashaya ne, ko daga ina kake, da mu zaƙulo ka, mu zare wanda suke da sunanka, kai kaɗai mu jibga maka laifinka, mu wanke zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma fuskar addinin musulunci. To amma abin da ya ba mu mamaki, ya zama mana wani abin ban tsoro, shine wasu sai suka ɗauki malamansu ma'asumai, sai suka ɗauki malamansu ba sa laifi. To duk wannan abin mun ɗan yi karatuttuka wanda har muka yi karatu mai suna cewa wato cin amana da malaman Wahabiyawa suka yi wajen kare malamansu akan cin mutuncin, wato akan tawaya ko naƙasu ga zatin shugaban halitta. To amma wannan bai zamo sun janye daga abin da suke yi ba wasunsu, sai ya zamto sai karuwa yake. Kwanan nan mun ɗauko karatuttuka musamman akan abin da ya shafi Albani da abin da ya karanto, muka bibiya a littattafai wanda littattafansu ne ba littafinmu ba ne, wanda kuma malamai ba iya mu ba ne, malaman duniya sun tabbatar har da irin su Ibn Usaimin, wanda shi ma aboki ne ke ga Albani. To amma sai ya zamto ba a duba cewa abin da ake yin nan zatin Annabi ake shirin karewa. Sai ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu, wai ake ce masa wato something Jalo Jalingo, sai ya zo ya yi rubutu wai shi tun da mun ɗauko kusakurai na shi Albani, shi ko yanzu yana nuna mana ai annabi ma sallallahu alaihi wasallam, annabi ma, annabi yana yin kuskure, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato ya zama badil na Albani. Idan mu tun da lokacin da muka fara karatu, wasu sun ɗauko cewa waye baban Shehu Ibrahim, waye karantar da shi hadisi, wani ya ɗauko waye kaza, waye kaza, kowa ya ɗauko abin da suka ɗauko. Sai suka gane ashe burin mu ba wai maganan waye baban Shehu Ibrahim ba. Dan akwai wanda ya kira ni, akar makalla, akan karatuttukan da kuka tsaya kuna ta yi, kamar ina gada ba haka ya kamata ku yi ba, ku kare Shehu Tijjani, ku yi mana bayani, mu ma 'yan ɗariƙa ne za mu amfana. Na ce to wannan ku ne ya dame ku, mu burinmu da wanda ya gane da wanda bai gane ba wanne ya rage masa. Idan dai abu ya shafi wato janabin ma'aiki, burin mu mu ba da kariya gwargwadon iyayenmu. To shi ne sai gashi babban malami daga cikin wanda ake ganin su gaba ne a ƙasa, amma wai yana rubutu da sunan cewa ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuskure yake yi, yana kaza yana kaza, na raddi mu wai mu da muke cewa manzon Allah ma'sumi ne, ya dira akan ismar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan kawai ya ga ya kare janabin wasu daga cikin malamai wanda suke ɓangaren sa. Misali, kowa bai manta ba, kwanan nan an ɗauki matsala ta Sheikh Ja'far akan maganganun da ya yi wanda ya shafi zatin Annabi, na cewa bai yadda a so Annabi Muhammadu ba. Dan uwa Sayyid Sheikh Junaid ya yi karatu akan wannan ya matsaloli daban-daban daban. Sannan kuma matsaloli kamar irin na wannan wato something Bello Yabo, wanda yi magana akan zage-zage da ya ɗuɗɗura ashar wa dangin matansa. Sai aka zo aka yi tambaye shi me yasa kake ashar, sai ya ce ai annabi ma yana yi kuma ya koyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan a taƙaice abin da yasa za mu fara karatun nan, muna so mu yi kira da wasu kalamai masu sauƙi tukunna. Da farko ƴan uwa su sani, Mu abin da aka shirye mu da shi, abin da aka koya mana shi, shine tattaunawa ta ilimi. Duk wani wanda ya iya zagi ko ya iya cin mutunci ko ya iya hayaniya, wannan ba mu koye shi ba. Abin da mu muka koya shine mu zauna a buɗe littafi a karanta, in nan daidai ne mu ce daidai ne, in nan ba daidai ba ne mu ce ba daidai ba ne. Ta yi kuma akan abin da muke na mawkifin mun nan muna kan daidai, ko kuma ta yi muna kan kuskure, domin mu har yanzu ba ma'asumai ba ne, ba kuma wanda muke kawai mun hau kwaloluwa ba ne ba, a'a. Amma akwai abin da dai in ka ji mun faɗa ɗin da izinin Allah haka yake. To wannan yasa sai ya zamto abin da muke yi kenan, mu buɗe littafi mu karanta mu biya. Ya ishi ɗalibin ilimi ya ƙarata da abin da ya gani. Idan yana so ya bi gaskiya da ido biyu, bismillah, gaskiya ya bayyana, hasasal haqqu, a bi shi. In kuma yana son sam kawai wajahadu biha wastaikanata anfusuhum zulman wa uluwan, ya rufe ido zai tafi summun bukumun umyun, cewa kawai shi ya yarda da wani ne jagoransa, wannan ya rige masa, Allahu a'lam. Saka to ƴan uwa su sani, tattaunawa ta ilimi Allah ne ya yi umarni da cewa a binciki karatu a fannin ilimi, sannan a zo kuma a warware ta a fannin ilimi domin a amfana, kowa ya amfana. Wannan Ubangiji madaukakin sarki shi ke gaya mana cewa idan matsala ya fare mu, to mu koma zuwa ga Allah da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A nan ne za mu gane gaskiya, mu koma ga Alkur'ani, mu koma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan din shine zai ba mu gaskiya, ya ba mu ikon kuma dacewa akan gaskiya din. To amma sai ya zamo abin bakin ciki, yau wasu sun koma ga zage-zage, sun koma ga cin mutunci. Kafin mu shiga karatu, ina kira ga ɗaliban ilimi a mu sani cewa shi addini wato ba hayaniya ba ne, addini ba zage-zage ba ne, addini ba ha'inci ba ne, addini hujja ne, hujja ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Abinda ake buƙata albayyina. Menene albayyina? Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar, kamar yadda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wal yaminu ala man ankara. Allah yana gaya mana cikin suratul Nisa'i, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Abinda Allah ya ce mana shine, ya ku wanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi annabi, ku bi jagororin ku magabata. Idan kuma kuka samu jayayya tsakani, ni ina da jagora a fannin kaza, wannan na jagora a fannin kaza, to aje jagoranka, ni ma na aje jagora na, mu koma zuwa ga wane? Farudduhu ila Allah war rasul. Ku koma zuwa ga Allah me ya ce, ku koma zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi ma me ya ce. To wannan zalika khairun, shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, shine mafi kyan dukkanin wani irin fassara ko kuma wani irin bayani. To amma abin bakin ciki sai ya zamto wasu sun ɗauki wasu malamai masumai, kamar yadda karatu zai bayyana mana, amma kuma sukan iya sukan zatin annabi, amma sun ɗauki malamansu masumai ne, wanda wannan kwata-kwata ba a gine mu akan wannan ba. Kullu yomin yana daga cikin abin da ya sa muka saka halkar karatu na Raf'ul Malam amma rafa'a wa qaba da iktida'an bi sayyidil anam, wanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta domin koyar da mutane wato sanin kowane malami na da haddi, kowa na da hudud nasa, kowa na da iyakansa. Iyakan kowane malami shine ya tsaya a iyayen da Allah ya tsaye da shi zuwa ga Annabi Muhammadu. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Kowa ya ji tsoron Allah ya tsaya iyana. Ba a karɓan maganan wani malami kafin maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane malami akan karɓi maganansa ne idan maganan sannan ta yi muwafaka da maganan shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma idan magana ta saba da maganan annabi, to wannan maganan malamin sunan maganan yasasshiya, sunan maganan jefaffiyar magana. To abin mamaki shine wannan daga cikin abubuwan da muke gani balo-balo, muke ganin shi a bayyane, wanda Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa da kansa, ya rubuta shi ma da kansa a cikin bayanin da ya yi a wannan babi guda ya buɗe, domin dukkanin mu tafiyan mu na sufaye tafiya ne wanda ake yin shi ido a buɗe. Ba ma yin tafiya ko kuma mu yi kwanmu sai face muna ɗauke da zakara a hannunmu.
Wannan yasa aka sanar da mu cewa dukkanin wani shugaba kowaye yake, ayyanka na kowaye yake, to wannan shugaban babu yanda ya iya wajen ka bi shi, ya yi maka uzuri, domin ma bayi da umarni a kanka sai idan ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Idan ko da zai saba da manzon Allah, sai ka nema masa kuskure, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine wanda Allah subhanahu wataala ya turo ka. Shi yasa babi guda daga cikin karatun da za mu buɗe shine wa alam, ku ji ku sani, annal a'immata, dukkanin shugabanni. Wayannan shugabannin da ake magana, ana magana irin su al-Imam Malik, irin su al-Imam Abu Hanifa, irin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, irin su al-Imam Shafi'i, wayanda su ne a'immatul arba'a na al-mazahib, da kuma sauran a'immomi gabaki ɗaya. Shafi na 18, al-faslu sani fi bayani anna al-a'immata ridwanillahi alaihim, cewa wa'innan a'imma, shugabanni, jagorori, Allah ya yarda da su, tabarra'u min kulli ma khalafa sunna, sun saba ga dukkanin abin da ya saba da sunna, sun kuɓuta da shi. Ko da ka samu magana Imam Malik ne ke kai, sai kuma maganan ne ya saba da sunna, to watsar da wannan maganan, ɗauki a maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Min aqwalihim, na maganganunsu, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu. Wannan shine abin da suke kai. Al-Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yana da magana mai kyau, al-Imam Shafi'i yana da maganganu, kowanne daga cikinsu akwai abin da ya faɗa wajen ya kafa wa mutane abin bi. Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yana faɗin cewa innama ana basharun ukhti wa usib, ni ɗin nan mutum ne, nakan iya yin kuskure kuma nakan iya yin daidai. Fanzuru fi ra'ayi, ku duba duk abin da ya zama ra'ayina ne, ba wai magana ne wannan ɗauko shi daga Allah ko annabi ba. Fama wafaqa alkitaba was sunna minhu fakhuzuhu, duk abin da ya daidai da alqur'ani da hadisi ku karɓe shi. Wa ma lam yuwafiq huma fatrukuhu, duk abin da bai daidai da alqur'ani da hadisi ba ku bar mini kaya na, kar ka je gaban Allah ka ce Maliku bayan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu yana ga mana ma min ahadin illa wa tazhabu alaihi sunnatu rasulillahi sallallahu sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ta'zubu anhu. Yace babu wani a halittan Allah wanda zai ce na haɗe dukkanin ilimin Annabi, sai an samu ya san wani abu, wani abu ya ɓuya masa. Wannan shine abin da ya tabbata. To a nan abin da zai ba mu mamaki shine sai ya zamto kullum a da babu wanda kullum suke ilzami wa mutane su ce kuna bautan shehunai, ba ku ihu sai an taɓa malamanku, ba ku magana sai an taɓa shehunanku. Amma abin mamaki, kusakurai sun bayyana, wane bayyanar rana daga wajen malamansu, amma sai ya zamo sun ɗauki wannan abin a matsayin su ba da kariya. Idan muka ɗauka misali daga farko, idan muka ɗauka za mu duba ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu, Albani, kan mun wuce shi, ba maganin sama muke ba yanzu, shi muna da lokaci khisisan da za mu warware shi. Wanda shi ɗin nan Albani ya tafi akan cewa dukkanin wata ilimi, dukkanin wata fahimta idan ta saba da ra'ayinsa, wannan fahimtan kuskure ne. Ya ɗaura wa kansa kallo da ake yi wa Annabi kadai, sai ya ɗaura wa kansa ya tafi akan wannan. Wanda mun tabbatar daga cikin littattafansa abin da yake faɗi da kansa cewa shi yana ganin duk duniya kowa yana kan kuskure, in ji Albani, kowa a duniya yana kan kuskure, saɓanin wanda suke da fahimta irin tasa. Wanda wannan abin mamaki ya zama yasu yasu suna kafirta junansu, wannan ya ce wane kafiri ne, wannan ya ce wane kafiri ne. Wanda idan muka duba musamman akan ayoyin as-sifat da ayoyi wanda suke magana akan tauhidi, wanda insha Allahu karatu zai kai mu ga su, wanda da mu ci gaba a karatunmu na Rutani na Albani kashi na 7, za mu shiga akan akidun Albani, za mu tattauna wannan mas'ala yadda za ku ji yadda ya zama mahallin kafirtarwa da juna, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, yasu yasu. Amma a nan kai almajiri kamar iri na ɗalibi, idan na zo na karanta na ce ga nan Albani ya ce kaza, a nan ga ɗan uwansa malami kaza ya ce kaza, sun kafirta junansu, sai a ce ni Nasiru ni ne na kafirta su, alhalin su ne suka yi bugu suka yi faɗa, ni kallo kawai nake, sai na zo na yi narration. To abun mamaki shine idan muka ɗauko malamin su na farko, wayanda suka ƙi yarda da kusakuran malaman su, su Wahabiyawa, Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tsaya yayi wani irin abubuwa wanda yake wannan lamarin warwara ne ga ismar Annabi Muhammadu, duk da ba za mu mai martani a nan ba. A karatun da za mu yi insha Allah, muna da karatu ranar Alhamis wanda za mu warware maganganun da shi wancan mutumin Yayi tsageranci, ya gaya wa Annabi Muhammad sallama, wai domin ya kare Albani, ya kare dan uwansa da abokansa, wai sai ya fito yake cewa ai Annabi yana yin kuskure sallallahu alaihi wasallam. Wal iyazu billahi, tunda kawai an ce Albani ga kuskuren shi, to Annabi sallama ma yana yin kuskure. A'udhu billahi. Abin da ke akwai a nan yan uwa, Ibn Taymiyyah al-Harrani yana daga cikin malami na farko daga cikin malaman Wahabiyya wanda ya tashi, wanda Wahabiya suka ɗauke shi a malami ne. In ka ji sun ce salaf, to dole he in yana ciki. Duk salaf ɗin da ba Ibn Taymiyyah tare da su, wa'innan sunan su ba salaf ba ne. Sai ya zamto Ibn Taymiyyah a nan littafin sa Minhajus Sunna, wanda suka ki yadda ka ce malamin su yana da kuskure, zagi, cin mutunci, wulakanci, neman tozartarwa, su fa su suke da wannan. To bari ka ji abin da ke faruwa. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Minhajus Sunna, mujalladi na 2, shafi na 432, Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, yana ce law lam takuni taubatu ahabbu al-ashiya'i ila Allah lamabtala bidhanbi akrama al-khalqi alayhi. Ibn Taymiyyah yake magana, wannan littafinsa ne Minhajus Sunna, mujalladi na 2, shafi na 432. Ba ana maganin laifin kusakuran Ibn Taymiyyah ba, wai Ibn Taymiyyah ne anan yana so ya gaya maka kusakuran shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda mun ce za mu warware wannan magana, za mu mata martani da abin da ya cancanta na ilimi, amma a ranar Alhamis, albarka Annabi sallama. Amma yau muna yin iradi ne kusan hadarin wa'inda kuke bi. Su suna ganin Annabi na da kuskure, amma kuma su baka isa ka faɗi kuskuren su ba. Faɗin kuskuren Albani kawai, in ji Dr. Mansur Sokoto, ya ce faɗin kuskuren Albani kawai faɗa da sunnan Annabi Muhammadu ne. Mun zo mun karanta a wannan wajen. To yau kuma ina ga wanda yake faɗin cewa kuskure da zunubi, zunubi ba kuskure ba, zunubi da aka iya yin kuskure zama ba zunubi ba, amma zunubi ka gaya wa Annabi Muhammadu. To yau mu ba za mu ce komai akan Ibn Taymiyyah ba, amma shi Mansur Sokoto da yake so ya kara Albani ya ce faɗin ka karanta aibin Albani kawai wannan faɗa da sunnan Annabi ne. To wanda ya ce Annabi na zunubi, to menene hukuncin shi? Ibn Taymiyyah yake cewa, in fassara muku larabcin, law lam takuni tawbatu ahabbul ashiya'i ila Allah, ba dan tuba ita na daga cikin mafi soyuwan abun da Allah yake so ba, lamabtala bizambi, da Allah bai sa ya jarrabci Annabi da yawan yin zunubi ba, akramal khalqi alaihi, wanda ya fi kowa a wajen shi. Anan kaman yabo yayi, amma kuma aibatawa ne, suka ne ga Annabi. Wai Annabi sallama yana yin zunubi, Allah ya sa ya yi zunubi dan ya zo ya tuba ya yafe masa. Shi an gaya masa cewa kawai idan an ce manzo Allah yana istighfari sai ya yi zunubi ne tukunna zai yi istighfari. To kun ga wannan hatsari ya shafi wato wannan tafiya ta wato Wahabiyya. Ibn Taymiyyah al-Harrani shi yake tabbatarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cewa yana aikata zunubi, wal iyazu billah. Amma mu anan ba zunubi nace ba, ban ce zunubin malam wane ba, zunubin malam wane, zunubin wane wane, amma sai ya zama wannan zunubin ya zama aibi. Ai afwan, ba za a fara ɗaukan kira ba sai in mun fara lokaci. Sannan idan muka ƙara yin gaba, Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin sa Fatawa, mujalladi na 8, wanda duk wannan maganan zamu yi ardun su, zamu warware su insha Allah. A mujalladi na 8 yana cewa, shafi na 283, yana cewa wa man qala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana nabiyyan qabla an yuha ilayhi fa huwa kafirun bi ittifaq al-muslimin. Duk wanda ya ce Annabi Muhammadu annabi ne kafin a masa wahayi, kafiri ne ko waye. Wai bi ittifaqil muslimin, shi kadai yayi ittifaqin, amma yace duk musulmai haka suke. Wanda wannan kalmar ridda ce, sai dai in mutum ya tuba Allah ya fi masa, domin fassara yayi wa ayan Alqur'ani fassara ta rashin fahimta ko kuma ta kuskure, tunda malami ne, afwan, Ibn Taymiyyah al-Harrani malami ne, amma yayi mata fassara ta son zuciya ko kuma yayi mata fassara ta halaka, tunda malami yana iya halaka, shedan ma malami ne amma ya halaka, domin ya ɗauko faɗin Ubangiji wa wajadaka dallan fahada, sai ya ce Annabi ɓatacce ne kafin annabta. A'udhu billahi wal iyadu billah. Shi a tafiyarsa shine kafin Annabi ya zo annabi ɓatacce ne. Wannan kalmar ya gaya wa Sayyidina Rasulullahi. Sannan in ka ce Annabi kafin shekara 40, wai in ka ce Annabi Muhammadu annabi ne, kai kafiri ne. Shi kuma da mu zo da hadisai, Annabi da kansa ya tabbatar da cewa shi annabi ne tun kafin ya shekara 40. Kuntu nabiyyan wa inna Adam lamunjadilun fi tinatihi.
Wa Adamu bainar ruhi wal jasad, wanda wannan karatu ne wanda yake mai dogon zango. Abin mamaki, ba a iya nan Ibn Taymiyyah al-Harrani ya tsaya ba, ya yadda ya fahimci cewa kusakuran shi ba iya nasa ba, sai ya gangara zuwa kan Sayyidatuna Aisha, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yana cewa a cikin fatawa nasa, mujalladi na farko, shafi na 280, Ibn Taymiyyah yake cewa akan Sayyidatuna Aisha, afwan, a cikin mujalladi na 7, shafi na 80, Ibn Taymiyyah yake magana akan Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, a cikin littafinsa Minhajus Sunnah yana cewa wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad irtaba fi amriha. Yace Sayyidatuna Aisha, annabi da kansa yayi kwankwantan cewa ta yi zina. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Sayyidatuna Aisha alaiha salam, wai yayi kokonto, ma'ana annabi yayi shakku, anya manzon Allah bai da tarbiyyanta ba, ko kuma bai yarda da halinta ba, bai yarda da zancenta ba, sannan yayi kokonton cewa ta yi zina. Kaga nan yayi suka ga zatin annabi, ya suka ga zatin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin. Anan da ka girmama Sayyidatuna Aisha ko Ibn Taymiyyah zaka bi a nan? Abin da yake faɗi wa Sayyidatuna Aisha a wannan wajen akan Sayyidatuna Aisha, annabi yana konkonto, sai ya ƙara gaba ya duba wanda yake a gidan Annabi Muhammad sallama uba ne, Sayyidina Aliyu alaihi salam, yake faɗi akan Sayyidina Aliyu a cikin Minhajus Sunna nasa, Ibn Taymiyyah al-Harrani, Minhajul Biɗa, yake cewa wai a mujalladi na 7, shafi na 365, ai na 359 zuwa 361. Sannan ya sake faɗa a cikin mujalladi na 7, shafi na 55. Duk wannan wajen hadisan da suka zo akan falalan Imam Ali ya ƙaryata, ya ce babu wani falala na Imam Ali. Da yawa hadisan da suka zo falalan Imam Ali ƙarya ne. Annabi Muhammad kuma shi ya faɗi magana, kuma maganar manzo Allah gaskiya ne. In Imam Ali alaihi salam ya kai shi ga ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma ba wannan ba ne babban matsalar, gurungun duman shine Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin mujalladi na 6, shafi na 43, sai ke cewa inna aliyan, Imamu Ali alaihi salam, khafiya alaihi min sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ad'afa dhalik. Sai na Aliyu bai san sunnan annabi ba. Ba fa ana magana fa khafiya, wai Imam Ali wanda manzo Allah ke cewa babi ne na ilimin annabi, kai tira ma a ce manzo Allah ya faɗi babin ilimin annabi Muhammadu. Sayyidina Aliyu alaihi salam ya tashi da annabi tun farkon annabta, wanda duniya dukkanin ruwaya da suke tabbatar da farkon musulunci sukan kawo Imam Ali ya musulunta na karkankantan shekaru, kuma musuluncin da ya yi ɗin nan daga shi ne a dukkanin wani mutum shi ne ya musulunta a maza. Sayyidatuna Khadija farin farko, sannan Imam Ali a tsari na biyu na maza, sai kuma a manya Sayyidina Abubakar Siddiq. Amma Ibn Taymiyyah al-Harrani ya rayu da annabi har barin manzo Allah duniya. Amma Ibn Taymiyyah yana tuhuman Imam Ali akan cewa sunnonin annabi ma ya kuɓuta da wasu da yawa bai san su ba. Yana tuhuman Imam Ali har kai sai da ta kai ga yana ƙirga kusakuran Imam Ali, sai da ya kawo kusakurai 300. Shi Ibn Taymiyyah yake kawo Imam Ali da kusakuransa, wai shi yana da ilimin da zai gane kusakuran Imam Ali guda 300. Amma ƴan uwa, kafin mu je ga bayani, mu kawo iradin wajen da ya kawo, za mu zo muku da su, su kuma mu ji ya ne mawkifin su akai. Idan ka ce Ibn Taymiyyah yana kuskure, ɗaya kake da ka jingina wa annabi kuskure, wanda za mu zo da wannan mu karanta mu nuna shi insha Allah. Ibn Taymiyyah al-Harrani, mu fa nan fa kuskure muke magana, ba mu ce wani kafiri ba, wani dan wuta. Menene na da tashin hankali, zagi, cin mutunci, neman la ilaha illallah. Ibn Taymiyyah al-Harrani ke faɗi wa kan Sayyidina Aliyu, inna aliyan khafi alaihi min sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ad'afa dhalika wa minha ma mata wa lam ya'rifu. Da yawa ma sunnanin annabi Imam Ali ya mutu bai san su ba. To yau mukaddara akwai haka, akwai haka a kaddara, kamar yadda mun karanta magana al-Imam Shafi'i, babu wani mutum ɗaya a duniya da ya naɗa ilimin annabi Muhammadu, kamar yadda Imam Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi da kusancin shi da Ubangiji bai naɗa ilimin Allah ba. Wani a halitta ba zai naɗa ilimin annabi gabaki ɗaya ba. Amma kuma abin da Imam Ali bai san shi ba, iban da Imam Ali bai san shi ba, manya a sahabban annabi ma ba kowa ya isa ya sani ba, balle kuma kaskantattu irin su Ibn Taymiyyah a jikin Sayyidina Aliyu. Kaskantattu ba a jikin Sayyidina Aliyu ba, a jikin barorin Sayyidina Aliyu. Ana maganan Imam Ali, kana iya ƙirga rashin saninsa, amma kuma kai kuma in an ce kai kuskure, duniya za ta tashi ta tsaya da wandan ƙarfe. Wannan kaga wannan Wahabiyawa suna so su mai da malaman su a mukamin annabi ne ko kuma fin annabi, wanda za mu zo ga mukamin, za mu zo ga mukamin. Abinda yake faɗa idan mu saki muka tashi ci gaba, banda suka da yayi wannan, banda suka yayi magana Imam Ali jihadin ma bai yi ba, takuban sama kaza kaza kaza, yayi rurrushe irin wa'ina wa wai su maganganu dai wanda wannan ba kuma kare sahabbai ba ne. Babu wanda ya kai mu son mu ga mun an kare sahabban annabi, babu wanda ya kai mu son mu ga an gwada iyalan annabi. Kamar yadda dan shi'a idan yayi guluwi wajen ya ga ya kare iyalan annabi ya soki sahabbai, za mu kama hannunsa mu lankwasa. Haka ba wahabiyan da garin wai ya kare sahabbai zai sako farcinsa wai dan ya saka a jikin iyalan annabi, za mu kama mu karya. Babu wanda za mu tsaya, mu ummatan wasaɗan ne, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan, muna nan ne tsaka-tsaki wajen kan gaskiya. Babu wani kare sahabban annabi a nan ka soki Imam Ali. Ai sahabban annabi, in an ce sahabbai, to Imam Ali shine matakin namban farko na huɗu da ka ware khulafa'ur rashidun su ne na farko. To khulafa'u ɗin nan Imam Ali yana mataki ne na huɗu, wanda kuma duka akwai saɓani, wasu ce na uku, wasu ce na huɗu. Imam Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, wayannan suna nan. To kuma in kai maganar iyalan annabi yana nan a matakin namba ta biyu daga Sayyidina Fatima alaihi salam sai Imam Ali alaihi salam, kafin Sayyidina Hassan, Hussein da kuma sauran ƴaƴan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da matan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wanda annabi ya ilhaƙin su irin su Sayyidina Salmanu, irin Sayyidina Zaid da sauransu. To amma abun ban tsoro shine Ibn Taymiyyah yana kidaye Sayyidina Ali da kusakuran shi, amma yau wannan Imam Ali ne fa Sayyidina Ali. Amma ku sani abun mamaki, akwai malamin da ya rubuta cewa duk abin da Ibn Taymiyyah bai san shi ba na hadisi, to ba hadisin Annabi Muhammad ba ne. Wai ilimin Ibn Taymiyyah ya kai duk wani abin da aka faɗa in dai hadisi ne ya ce ban san shi ba, to ba hadisin Annabi ba ne. Wannan mawkifin su ne akan sa, kuma babu wanda ya rushe wannan maganan a duk wani binciken da na yi. Amma kuma sun tabbatar da cewa in dai Ibn Taymiyyah bai san wannan hadisin ba, ba ma hadisin manzon Allah ba ne. Wanda kuma malaman ana jin su, an san su, kuma su ma akan haka suke itikadi. To malam, ba dole ku yadda malaman ku suna kuskure, malaman ku ba ma'asumai ba ne. Abu na gaba shine Ibn Taymiyyah al-Harrani yana sukan Imam Ali alaihi salam, yana cewa a cikin Minhaju nasa ɗin nan shafi na 255 yana cewa anna Ababakrin hajara lillahi wa li rasulihi wa hajara Aliyun limar'atin yatazawwajuha. Yace to ai sayyidina Abubakar ya hijira don Allah ne da annabinsa, Sayyidina Aliyu kuma ya yi hijira ne don ya je ya auri wata mace, limar'atin yatazawwajuha. A'udhu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sauƙi. Wannan maganganun Ibn Taymiyyah kenan akan iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma shi Ibn Taymiyyah a haka in kai magana baya yin kuskure, in kai magana baya kuskure. Duk malamin da ya ce nan kuskuren Ibn Taymiyyah ne, to wannan malamin an yi cancel ɗinsa, ya fita a sunna, ya fita a sunna. To wannan sunna ɗin sinsina ne ko kuma mai suna? Wani irin sunna ce? Ibn Taymiyyah ya zama shine namban farko. Idan yayi kuskure kace yayi kuskure, ba fa zagi ba, yayi kuskure. Kai mutum wai yanzu ne zaka ji cewa wai yara, wai an ware wai su yara ne aka kyankyashe su, sun zo suna zagin malaman sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Baka ganin wani malami ya damu dan an taba annabi sai dan an taba wani malami? An taba wani malami wanda kuma abin da aka yi nan ba taba shi aka yi ba, kuskure ake so a wankar da yan baya. Wa billahi alazim, duk malamin da muka ɗauko muke karatu a kansa, babu malamin da muke karatu a kansa domin wai cewa wai kawai malami ne, sai dai muna yi ne domin yan baya kada su harbu da cutan da wa'innan na gaban suka famu da shi, kuma wanda suke na gaba su kuma Allah sa su bari. Amma abin da yake akwai yan uwa, ga nan bidiyo da wannan kalaman fa kun ji yadda Ibn Taymiyyah yake nuna annabi na kuskure, yake faɗin magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma dan Allah dan annabi ku auna wannan maganan da Ibn Taymiyyah yake faɗi da wannan bidiyo da ɗaya daga cikin wasu wanda ake cewa malami ne a cikin wahabiyya, wanda ana magana da shi akan annabi na kuskure, ya tabbatar annabi na kuskure, tabbas annabi na kuskure. A wannan fahimtar su ce, fahimtar wahabiyya, ismar annabi a baki ce, isma ce wacce aka mata tufka da warwara, kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankasa.
Sun kulla a tanan suka warware a ta can, zarge suka yi wa manzon Allah kan isma. Idan sun ce maka annabi ma'sumi ne, amma fi mahallin ne, sannan kuma wa annabi ɗin nan asin ne, sannan kuma muznib ne, sannan kaza ne a wani waje. A cikin malaman su akwai wanda da ya tashi sifanta annabi Muhammadu, billahi allazi la har yau littafin ban ɗauko ta na saka ta a yanda nake ba, wanda ake ce mishi Ibn Usaymin. Kalmar war rasulu ya alamu wa yajhalu wa ya kaza wa ya kaza, wai har kalmar jahilci ana iya samun wa'innan magana su ce masa ai shi yasa suke cewa bai san kaza bai san kaza ba, wa iyazu billahi. To abin da ke gaba dai shine kar muna sauka akan maudu'i. Abin da ke a nan shine zan danna muku muryar sa ku ji me yake faɗi.
معصوم عصمة مطلقة.
Da Allah ku ji maganan nan.
أنا عندما أقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
أي جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت
زين، حلو.
نعم أحسنت، بارك الله.
إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
A'udhu billah.
يا أستاذ عمار، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
أنا لما أن النبي يخطئ
ابن أي
الفهم، أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر، والقرآن أثبت له البشرية، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
طيب، هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية
طيب، ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
A'udhu billah.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون في حديث رسول الله ويتكلمون عنه أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل جميل
فأين الخطأ؟
جميل. طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة.
A'udhu billahi. Ha'a.
فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا وكان ينقد حتى هذا المذهب وما يأتي فيه من اختلافات.
فضيلة الشيخ، فضيلة الشيخ، يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معلش خلي أختلف معك شويتين.
أما
Dan bar wayanka da a haska wannan kayan.
أنت تتكلم عن فتوى، يعني فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ.
يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن تيمية؟
Na'am. ‘Yan uwa ku saurari wannan. Babban malami ne daga cikin malamai a wahabiyanci. Babban jigo ne daga cikin jigogi na wahabiyya. Kamar yanda muka samu yanzu nan shi Ibn Taymiya cewa ya annabi na zunubi. Shi da ya tashi sai yake maganan annabi sallallahu alaihi yana kuskure. Malaman sai suka ce masa to sun ga an yi ta musu, an yi ta ja'in ja, na kuskure, na kuskure, na kuskure, na kuskure. Ya suka ce to shikenan sallamna jadlan, mun yarda cewa annabin a yanda ka faɗa mun bakka akan maganan ka cewa na kuskure. To Ibn Taymiya yana kuskure? Ibn Taymiya ya ce yaya za a yi kuma ku ce Ibn Taymiya yana kuskure? Ta yaya? Ka ce a Ibn Taymiya yana kuskure, a to ku nuna mun kuskure in yana yi. Ma'ana dai in sun nuna nan ya ce jayayya, in suna ce jayayya, sai suka ce mu mun bar maganan nan, yanzu mu bar ma kuskure, shi annabi gaba ɗayansa ka gane yana kuskure. Sai ce masa to shikenan, to yanzu tunda annabi yana kuskure, yana kuskure, eh amma kun mun mummunan fahimta, ina nufin yana yin kuskure ne akan abin da bai haɗu da Allah ba, abin da kuma daga Allah ne fi mai balligu an rabbihi ba zai kuskure ba. Sai suka ce mun ji wannan maganan, kar ka ka maimaita mana, yana mana zafi, amma abin da muke roƙonka, Ibn Taymiya yana kuskure. Yace shi bai taɓa ganin kuskure Ibn Taymiya ba. To na annabin ka gani?
Shikenan, muƙaddari ma mu je dai ce ya gani. Sai suka ce to shikenan, Ibn Taymiyya ga littafi ɗaya kawai, littafin nan nasa Fatawa. Dan Allah, Ibn Taymiyya yana kuskure? Al-Fatawa al-Kubra yana kuskure? Sai ce ah, Ibn Taymiyya duk abin da zai faɗa babu kuskure, saboda dalili yake ɗaukowa, qala Allah, qala Rasulullahi. To qala Allah da kace qala Rasulullahi Ibn Taymiyya ke faɗi, shi Ibn Taymiyya ai an ce wanda yake ce ya ce din kuskure ne, to ai ya ɗauko kuskure tunda kuskure ne aka ce daga manzo Allah. Wannan magana magana ne mai muni mai haɗari, magana ne mai muni mai haɗari, kuma dole ne Wahabiya su sani. Wallahi wa billahi alazim, ba mu irin wannan karatun da niyan ko mu tada hayaniya ko mu tada tarzoma, sai don mu kawo haɗin kan musulmi. Musulmi har kansu ba zai taɓa haɗuwa ba face sai an gamsu da mai laifi a bar shi akan laifinsa, a ɗauki daidai ɗinsa a watsar. Amma bayan da za a yi a ce a tafi tare, a nufi waje tare, amma wannan na ɗaure da kashi da wari da mene, sannan kuma a ce wai da kashi da warin da shi zai ja musalla, ba zai yi ba. Sai dai a ware masu kashi a can nesa su je su a baya, wanda suke nan tsar sai a sa su a gaba a tafi daidai. Amma bayan da za a yi ka ɗauko irin wannan fahimtar, sannan kuma a ce shi wannan ga yanda yake a mahallin da na to dan tambaye su mana, tambaye su su ta da a mahallin da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da a jingina masa kuskure, amma Ibnu Taymiyyah al-Harrani shi kuma ana neman a wanke shi, a tace shi, a amintar da shi, a nuna yafi kowa. Wannan kaga babu yanda za mu yarda, haihata haihata, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Dalili kuwa shine daga nan abin da za mu je gaba shine kar wasu ce to ai wannan majhuli ne, wa ma ya san sa, yaya za ku yi, ai mun ma mun yadda Ibn Taymiyyah yana kuskure. Wallahi ba haka ba ne, wallahi na yi rantsuwa a nan, wannan ba haka ba ne. Saboda me yasa? Ga nan dalili a hannuna, ƴan uwa kowa ya saurare ni ya ji. Wannan littafin nan babban littafi, Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Akwai wanda suke cewa mu almajirin Albani ne, Albani kuma hadisi ya zo ya karantar. Wani abin da zai baku mamaki, wannan Al-Uqudud Durriya akwai sirrin da dama na so sai mun zo aqidunsa. Duk abin da ke cikin Al-Uqudud Durriya aqidan Albani ne. Wannan na faɗa, an tama zafi ka ƙaryata, sannan kuma ka ga wajen. Duk abin da ke cikin wannan littafin aqidan Albani ne. Wannan wanda ya yi tahqiqin littafin a Sheikh Muhammad Hamid Al-Fiqi, da ya gama tahqiqin Uqudud Durriya sai da ya kai wa Albani, Albani ya duba ya yadda tukun da littafin tukun aka buga ta. Wannan littafi Al-Uqudud Durriya. Amma abin da zai baku mamaki, Al-Uqudud Durriya shafi na 403, Al-Uqudud Durriya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wanda al-Imam al-Hafiz Abi Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi al-Jama'ili al-Maqdisi ya rubuta wannan littafi tare da haɗin gwiwa na dukkanin almajiran Ibn Taymiyyah al-Harrani. Me ne yake faɗi a ciki? Shafi na 403 yana cewa laqad lifaqd mislika ya man malahu masalu ta'sil maharib wal ayatu was suwaru ya warisan min ulumil anbiya'i. Na'am, na'am, ya warisan min ulumil anbiya'i naha awrasta qalbi naran وقدح الفكر يا واحدا لست أستصني به أحدا من الأنام ولا أبكي ولا أذر يا عالما ما بقول الفقه أجمعها أأنك تفز الزلات زلات كما ذكروا يا كامي البدع التي تحببها أهل الزمان تحببها أهل الزمان وأهل البدو والحضر. عفوا، abin da shi malami yake faɗi yana cewa ya warisan min ulumil anbiya'i, ya wanda ya gaji dukkanin ilimin annabawa ko kuma ya gada daga ilimin annabawa akan adalci. Aurasta kalbiya naran waqdu hal fikru ya wahidan, ya wanda shine makaɗaici, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, duk halittan Allah babu wanda zan iya cewa wai baka gaba da shi, in dai halittan Allah ne kai gaba da shi kake. Lastu astasni bihi ahadan min al'anami, la'alla larabci ne ba mu gane ba, dun Allah dun annabi gashi nan, ko kuma in ce dan Allah dan annabi gashi nan. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan, ya wanda shine kadai makadaici, ba zan ware wani mutum ba in ba shi ba. Lastu astasni bihi ahadan min al'anami, babu wani in ba kai ba wanda zan ware in ce wannan na to gaje shi, kowaye kafe shi.
Wala abqi, ba kuma zan wanzar da wani mutum ɗaya ba, wala azaru, ba zan bar kowa ba a duniya, ko ma waye ne kafe shi. Ya aliman, ya wanda shine malami, bi qaulil fiqhi ajma'iha, dukkanin ilimin fiqhu na duniya ka haddace shi. A anka yanzu kai ɗin nan daga kai ne tuhfazu zallatu, za a ce wai an ɗauko abin da ba daidai ba kama zakaru, kamar yadda wasu suke cewa kai kuskure, baka kuskure. A anka tuhfazu zallatu kama zakaru, yanzu yadda wasu suke ta cewa wai Ibn Taymiyya ka taɓa yin kuskure, kai din ne za a ce ka taɓa yin kuskure. Tuhfazu zallatu, kai din ne, kai ne za a kawo maka kuskure. Kama zakaru, ya kami albida'i, ai kai ba kawai ba ne, kai ne kake kama bid'a allati tahabbabaha ahlul zamani wa ahlul badi wal hadaru. Wannan babban almajirin sa ne ya faɗa, wanda wannan babban almajirin sannan Shihabuddin Ahmad ibn Fadlillah rahimahullah, wannan Shihabuddin Ahmad ibn Fadlillah rahimahullah, wanda kuma almajiran sannan su Albani su suka tabbatar da wannan maganar cewa su ma ya musu daɗi. Sai aka mene, Ibn Taymiyya ne za ku zo ku ce masa yayi kuskure? A an ka tuhfazu dhallatu kama zakaru, kai ne yanzu za a jero a ce wai wani ya zo ya ce na rubuto wannan kuskuren Ibn Taymiyya ne? Ya ce kai baka kuskure, amma Annabi sallama zunubi aka ce ba kuskure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muka gangara gaba ƴan uwa, za ku ji me yasa ya faɗi wannan maganan. A shafi na 374 sai yake cewa: qul liman rama lil fakhari wa yabghi rutbatan qad alat bi hadd al hisami huwa fi rutbatin nabiyina fa'alam hakaza akhbara an-nabiy ittihami. Yace kai tashi kai shela wa duniya, kul ka gaya musu, liman rama lil fakhari, duk wanda yake neman mukami na kololuwa na alfahari, wa yabghi rutbatan, yake neman daraja, kada alat bi haddil hisami, wanda ta ɗaukaka tafi kaifin takwabi, wata daraja ce, ma'ana duk wanda ya zo wajen dace yanke shi, shine huwa fi rutbatin nabiyina. Gaya masa shi fa Ibnu Taymiyya fa in an tara martaban annaba a cikin su yake. Fa alam ka sani, haka za akhbaran nabiyyu tuhami, annabi ne ya faɗa. In ana maganar wasu ƙaryawa Annabi Muhammadu, gashi nan, wannan kuskure ne ko gaskiya ne? In ka ce gaskiya ne, ka nuna mana wajen. Ina gaya wa mutane dan Allah dan Annabi Muhammadu mu kai zuciya nesa. Ba ana idan kaga an ɗauko kuskure, in dai da ilimi ake ɗaukan shi, dan Allah dan Annabi ka sa zuciyanka a hankali. Akwai wasu daga cikin ɗaliban ilimi fahimta ya saba, amma in sun ga kuskuren suka ce eh wallahi wannan kuskure ne. Al-Imam Zahabi yana cikin su, shehi ne al-Imam Zahabi a fannin ilimin hadisi. Ƙara gaba zaka gani yadda Ibn Taymiyyah al-Harrani shi kwata-kwata ma'asumi ne, bai kuskure. Da nan shafi na 348 da ka suna cewa: ya aliman jalla an diddin yudahihi wa fa haka akranahu fi ma yu'anihi, ya zal fada'il, ya zainal amas, ya zainal amsali, ya murdil mumasili, ya muhi munawihi, idahu fallika la yahtaju takmilatan lakin mufaddalaka mufaddalahu an zaka mujzihi, ya man idza rumtu an uhsi manaqibahu nazman wa nasran wa unshihi wa urwihi, husirtu laula sajayahu tuhazzibuni lama dhafirtu bi ma'nan min ma'anihi, ya umdatal mubtadi haqqan wa muqni'ahu fima yarumu wa kafihi wa mugnihi, wa ya nihayatu dullabir ra'aya min wasidi ilmin wa khibrin anta hawihi, ya gunyatal mubtagina rushd manihum futuha gaibin ata min indi bari. Suka ce ai shi ba wani ba ne, gaibu ya sani. Ibn Taymiyya masanin gaibu ne, tunda ya san gaibu to ai alhamdulillah kawai bayan da ya kuskure. Amma nan mu je gaba, bai kuskure, baya kuskure. Shafi na 324, dan a can din ma suka ce wai waye isa yi magana, ana maganan malami, ya aliman jalla an diddin yudahihi, duk wani in sunan shi malami ne bai kai sa ba. Shafi na 30 da 324 suka sake maimaitawa. In kana so ka ga mutumin da bai kuskure to ka kalli Ibn Taymiyyah al-Harrani. Idan ka sake gaba shafi na 316 zaka gani me yasa ya khatimal ulama isahha bi mautikal khabar alladhi yarwihi kullu mujawwidi afwan. Al yawma qabdul ilmi qawlan wahidan min ghairi ma man'in wa ghairi taraddudi, law lam yakun khatamal a'immata Ahmadun bashirtu ahlal khafiqain bi Ahmadi. Yace wallahi ba dan Annabi Muhammad ya ciki wilaya na ilimi ba gaba ɗaya, da na daga ihu na ce muku ku zo Ibn Taymiyya ne yanzu. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Duk da wasu suna tawili su ce gashi gashi dai. To amma abin da yake a nan yan uwa ku sani, kalmomin da Ibn Taymiyya Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami sai da ya kawo wajen da Ibn Taymiyyah ya ƙirga kusakurai Imam Ali wai 300, kusakurai ɗai ɗai ɗai. Sayyidina Aliyu dan Sayyidina Abi Talib, kanin Annabi Muhammadu, mijin Sayyidina Fatima, uba ga Hassan da Husaini, babin kofan shigan ilimin Annabi Muhammadu, sai da Ibn Taymiyyah ya ce gashi nan ga kusakuransa guda uku. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu guda 30 kai, afwan, 300 afwan. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, mu koma ci gaba da bujorar littattafai. Ibn Taymiyyah al-Harrani akan Sayyidina Umar, karka ce wai kawai Sayyidina Ali ne ya gangara kan Sayyidina Umar. Me zai ce? Yake cewa Sayyidina Umar a cikin Alfatawa, kamar yadda shi a Alfatawa Alhadithiyya na Ibn Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Haythami ya kawo shafi na 158, me Ibn Taymiyyah yake cewa? Inna Umara lahu ghaladatun wa baliyatun wa ayyu baliyatin. Yace kai, inna Umara, Sayyidina Umar ɗin da kuke ji, lahu galadatun, kusakurai ne yake kaca kaca, ina ganin kuskurensa a nan da can da can da can. Kai, wa baliyatun, akwai bala'i ma, wasu abubuwan jarrabobi ne wanda kawai da ka gani fitina ne karara. Wa ayyu baliyatin, wani iri ma suna nan da yawa ya dinga kawowa. To wannan ba shi ba ne ma babban hadari, sai da ta kai ga sahabban Annabi ya tunkuri wani daga cikin sahabbai da kahonsa, sai da ya kai wannan sahabin a matsayin Bayahudi. Waye sahabin? Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, dan Sayyidina Umaru. Karka ce wai kishin sahabbai ne ya soki sayyidina, kamar yadda wani jahili wai kawai wai dan ya ga an kawo Ibn Taymiyya ya zagi Sayyidina Aliyu, wai shi ma wai ya kunduma Sayyidina Abubakar zagi. Nace kun yi ɗaya, tun ku tafi can, kun yi ɗaya. Ai ba haka ake ba, ba a goge barna da barna, ba a wanke kashi da fitsari. Inda ana yi da kawai daga mutum ya yi kashi sai ya ebo fitsarin sai wanke. Ba haka ake yi ba. Ko kuma afuwan, ba haka ake cewa ba, wai ba a wanke wai menene ake cewa, najasa da najasa dai, Allahu a'lam. To abin da ke gaba shine Abdullahi Ibn Umar, sahabin Annabi, wanda duk sahabbai idan ana magana mai bin manzan Allah bi na sau da kafa, to ana kawo sayyidina Abdullahi Ibn Umar ne. Amma barka ji abin da Ibn Taymiyyah yake cewa anan. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da magana, yake cewa sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, a cikin littafin nan Qaidatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, shafi na 106, Ibn Taymiyyah yana cewa wa kadhalika Ibn Umar kana yataharra an yasira mawadi asairin Nabi. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana ƙoƙari yayi tafiya irin yanda Annabi yake. Duk yanda aka ce Annabi ya wuce, Ibn Taymiyyah sai ya ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana wucewa. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya kai ga cewa idan ya zo gindin bishiya ma, ya ga bishiyan nan Annabi ya taɓa tsayuwa wajen, to sai ya zo na a wajen gindin bishiyan, sai ce ni ma he na ji inuwar da Annabi ya ji. La ilaha illallah. Wai Ibn Taymiyyah wai ya ce wannan abin da yake yin, ya ce wallahi wannan abin da shi yake yi, bal takhsisu zalika al-makan bi salati ay mawdi shajara, ya ce min bid'i ahli kitabi allati huliku biha ko halaku biha. Yace wannan abin da yake yin ai bid'a ne, a bid'an ma ba na musulmi, bid'an Yahudawa ne. Saka shi Abdullahi bin Umar dan bid'a ne kuma ba Yahudi a maganan Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan maganan dan Allah daidai ne ko kuskure ne? Yanzu in kai ka ce wannan abin da yasa na jero su, duk wanda ya ce wannan maganan daidai ne, to ya zo muna jiran shi ba mu dalili. In kuma ka yadda kuskure ne, shikenan, muna tare da kai, haka muke so. Ana kawo kusakurai kawai kuna ce kuskure ne. A gaba da ya sake gaba ya sake cewa Ibn Abdul Sayyidina Abdullahi bin Umar fafailu zalika mushabbihun bin nabi fi surati. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana ƙoƙarin ya kwaikwayi Annabi ne. La ilaha illallah, wai sunan Annabi kake kwaikwayo, amma sai ke cewa wa mutashabbihun bil Yahudi wan nasara fil qasdi, amma zuciyansa ba Yahudi ne, Yahudanci yake yi tunda yana kwaikwayon Yahudin nasara ne, inji Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan fa shine wanda allan rantsuwan Wahabiya wanda baya kuskure. Anan yan uwa, karatunmu da muka so mun so mu buɗe dashi, amma albarkar manzo Allah hattara ustaz ɗin nan za mu ci gaba da shi. Anan za mu dan buɗe waya wasu su kira, mun dan fara dan shafe-shafe ne, amma da mu zo da karatunmu insha Allah za mu ci gaba da shi albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi maganganun da Jalo yayi da kuma wannan maganganun Ibn Taymiyyah da ya dinga yi akan kusakuran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bar su kawai a matsayin Wahabiya su zo su gagara karewa ba, su ce ai kawai yana kuskure su yi shiru. Da mu zo mu ba da kariya ma wannan kalamai da dalilai a shafin nan na Sufi Media Connect ne suka ce ranar Asabar, ran Alhamis afwan, in mun samu kuma dama za mu ci gaba da karatunmu, kuma karatunmu na Albani insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi shi a ranar Asabar kamar yadda muka saba a shafin Sarki Zaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. In wa an saka numban kira Duk wanda yake da dama sai ya samu ya kira. Za mu saurari abin da mutum da ya zo mana da shi mai amfani. Allah ya taimake mu. Masha Allah, muna saurara. Na mi ko mana wanda ya kira. Muke ƙara magana. Alaikum. To barka dan uwa, barka. Khalifa Hamza Isa Abu Anwar. Na muna saurara.
Eh, zai ya kira ka ne a ƙara yi godiya mu yi wa ƙarin ƙwarin gwiwa. Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa. Muna jin daɗi abubuwan da kake yi, sai Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Ma mu lafiya.
Amin, amin.
Mu Shehu Ado Musa lafiya.
Amin, albarkan annabi.
To sai ni an gode.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah saka alkhairi. To dan uwa yayi addu'o'i ne, bari mu ɗauki kiran na gaba insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah, bana imam.
Barka da wuni.
Barka.
Masha Allah.
Na'am.
Na bugo ne kawai don gaisa.
To mun gode, mun gode, Allah saka.
Masha Allah, mun gode da program wallahi.
To mun gode. Wa ke magana? Waye magana?
Alhaji Sabo ne daga jihar Yobe.
Masha Allah, mun gode.
Madalla sai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa kiran shi ya yanke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sheikh Nasir, ya himma?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Alhaji Malam GDL daga Kano.
Na'am.
Sunana Alhaji Malam GDL daga Kano.
Ah, masha Allah, Alhaji Malam.
Ya ƙoƙari, muna godiya fa wallahi, ana ta hidima, Allah saka da alheri.
To muna godiya, mu ma muna godiya sosai, Alhaji Malam.
Kuma ka a damu da abin da mutane suke ta wannan shirman da suke rubutawa, ka a damu da shi. A duka mu muna ganewa kuma.
Ko kula su ba za mu yi ba, saboda akwai da yawa wanda suke wahabiyawa ne, suna kiran mu, suna nuna mana jin daɗin su da kuma suna gane abin da ake faɗi.
Sosai kuwa.
Eh, to kaga su da mu damu ba wai in can ba. Mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Eh, muna godiya, mun gode.
To mun gode, mun gode. Wa alaikum salam. Almajiri, wa ke magana?
Ali Muhammad daga Maiduguri.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi ina ma matuƙar godiya.
To alhamdulillah.
Wallahi muna jin daɗin karatun da kana yi mana.
To mun gode sosai, mun gode.
Abin da ne kawai ina so Musa Yusuf Asad a zai ya kare wannan magana.
Na'am.
Musa Yusuf Asad da Izala.
O, kace Musa wa ne?
Yusuf Asad ya zo ya kare wannan magana da kai.
To ai wato duk wa'innan matsorata ne, yan daudin ilimi ne, ba sa iya tattauna mas'ala.
Abin da ya sa shi bakin na shi.
Akwai dai ɗalibai da muke fatan dai Allah ya tada su wanda za su zo su gane gaskiya suna bayyana ma mabiyansu ɗin. Amma kamar irin wanda suka ɗauki addini business, irin su wanda ka faɗa, ba lallai su zo su yi karatu ba. Sai dai a yi ta abu na jayayya kawai. Allah sauƙi. Na'am, assalamu alaikum, wa ke magana? Barka, barka. A ɗan ɗaga murya, wa ke magana daga ina? Masha Allah. To ya yanke, ya yanke. To dan uwa ka sake kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa idallahu sheka.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina ne speaker take?
Akan makum Allah, suna na Sunusi Ibrahim, ina kira daga nan cikin birnin Kano.
Masha Allah, sai dai Sunusi, masha Allah.
Akramakumullah, ya himma, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To muna fatan alkhairi, muna bibiyar duk abubuwa programs da ake gabatarwa a shafin Sarki Zaki da kuma wannan shafi, muna jin irin ƙoƙarin da ake, Allah ya kara haske.
Albarkan annabi, albarkan annabi.
Kuma tsokacin da nake so na yi shine a yi haƙuri da abubuwa na wauta da masu comment suke yi.
Allah akbar, Allah akbar.
A yi haƙuri, shi da malamin haka yake.
Allah.
Inda abu ya riga ya zama public ne, kowa yana da access ya abun nan. To sai dai a yi haƙuri, Allah dai ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Babu komi wallahi, babu komi, mun gode.
Kuma yawa abin da ina so a gurguje, tun da akwai yan uwa kan layi, ina so in lokaci akan abu biyu.
Na'am.
Wannan karatu da ake yi na shafin Sarki Zaki kan Albani.
Na'am.
Wannan hadisi da ya ambata cewa ya ci karo da shi a cikin Tarihu Dimishka.
Na'am.
Ibn Asakir. Ana tare da ni?
Ina jin ku, ina jin ku.
Yawwa, wannan hadisi da aka ce yake cewa ya ci karo da shi a cikin Tarihu Dimishka.
Na'am.
Wannan hadisi in an je an yi dirasa isnadin sa, za a ga cewa kamar yadda a uslubin sa zulumatun ne ba'duha fawqa ba'din.
Gaskiya ne.
Shi kansa wannan
Lalle ka karanta littafin shi.
In an duba wannan hadisin, an duba isnadin hadisin, shi kansa hadisin bai inganta ba, kuma ba sa a cikin hikayar ba sa aka ce kabarin Annabi Yahaya na ciki ba, a kan Annabi Yahaya alaihi salam ake magana cewa an binne shi a cikin shi wannan masallacin na Banu Umayya.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma wannan hadisin ma an yi dirasa isnadin za a shi kansa bai inganta ba, ballantana ya zama hujja.
Eh, gaskiya. Kuma a dan uwa mai albarka, shi kanshi ai shi kanshi in ka san shi a wayansa, ya san maganan bata inganta ba, yayi niyan dai kawai ya zagi iyayensa ne ya kai su wuta. Ai da ya zo da ya kawo maganar sai da ya ce ni dai wannan maganan dai an faɗa, amma ya ce hadha la yahummuni.
Na'am, sosai.
Ka gane, ya ce kawai shi ya ce kawai bahasi na ya tabbatar mini anna salata fi masjidi Bani Umayya la yajuz. La La tajuz, anna salat la tajuz.
Wannan haka yake. Ai shi sa ya ce fil hadisin maz'um ake.
Yawwa, al-maz'um.
Shi sa ya kawo kalmar za'ama ma.
Yawwa. Shi ai mutum ne mai wayo, kuma wayansa mu muna gani da glass din dubarudu, saboda duk wannan bitin din da yake muna bibiyarsa. Kawai da abin da yasa har yanzu ba mu fara mai nakadi ba, kawai muna karanta iya abin da ke littafi ne, ba mu so mu kawo fahimtar mu, sai dai iya abin da littafin su suka ce a kansa.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode sosai, jazakumullahu.
Gaba ta biyu shine akan akwai wani karatu da Dr. Rabi Rijiyar Lemo ya gabatar a Gusau.
Na'am.
Wanda yake maganar wai cutarwa da sufaye suka yi wa Ibn Taymiyyah.
A'udhu billahi.
Eh, sai yake maganar yana a Sa'id mai kwano rabi, sai yake maganar abin da Ibn Hajar ya kawo a cikin Ad-Durarul Kamina, har ya ambaci wani sufi An-Nurul Bakari. To amma an je an duba wannan hikayar kuma na san an duba ta, za a ga bai faɗi abin da su Nurul Bakari su bayan lokacin suke tuhumar Ibn Taymiyyah da shi ba. Ana tare da ni?
Ina tare da ku, ina tare da ku.
Na'am, bai faɗi abin da su dalilin da su bayan suke tuhumar Ibn Taymiyyah din da kadiyar baki ɗinta ba, sai yanke sai yake kawai su Nurul Bakari sun cutar da Ibn Taymiyyah, amma shi Ibn Taymiyyah din ya sakanta musu da alkhairi, wai a je a duba Nurul Kamina. To abin da nake so a tambaye shi, akwai shubuhat da yawa a cikin wannan lecture tasa.
Eh, to amma abin da yasa ba mu san yayi maganganu ba gaskiya, da ke kuma ka san ba komai ne suke magana da ke ba su tattauna mas'ala na ilimi, musamman in dai abin ya shafi malaman su ne kawai walan kilwa ake yi. Amma za mu zo za mu bibi wasu abubuwan insha Allah, mun ga akwai tahqiqi na ilimi za mu bi insha Allah.
A bibi wannan lecture da Allah a wayar da mutane akan wannan shubuhat din, a je a ɗauko da Kamina din a ga irin musibobin da shi
A Durar Kamina tana cikin karatun da za mu yi, babu komai insha Allah.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, malam, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara haske.
Akwai hattara ustaz, karatu na biyu yana nan zuwa, hattara ustaz yana.
To masha Allah, to muna sauraron Allah ya Masha, kuma wallahi na so in sami lamba personal.
ustazu insha Allah. Na'am, na'am, ina jin ku.
Eh, saboda ina tare da Shehu Malam Abubakar Madatai, ɗalibi ne nasa.
Allah, alhamdulillah.
Eh, kuma dai ana nan tare a makarantar hadisi ta nan Malam Mama da take nan.
Sheikh Abubakar Madatai muna tare da shi insha Allah, an ka je wajen shi ma za ka samu namba. Jazakumullahu
To Allah ya saka, to masha Allah, na gode malam Allah.
Ayya, alhamdulillah. Kaga wannan mun yi farin ciki, ɗalibai kenan na ilimi. Masha Allah. Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sai Nasir, barka da yammaci.
Barka sai dai, daga ina wa ke magana?
Daga Jigawa, sunana Alhaji Nura GIO.
Masha Allah, Alhaji Nura.
Ya gida, lafiya hidima, ya
Lafiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi zaune yanzu sai nake riskan ku a wannan live program da ake yi.
Na'am.
So sai na ga ya kamata in shiga in yi gaisuwa da godiya da jinjina da kuma ɗan tsokaci a bisa wannan ijtihadi da kuke yi.
Masha Allah.
To alhamdulillah kasiran, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ku a matsayin ku na malaman mu, matasan malamai zakakurai.
Alhamdulillah. Astaghfirullah.
To kullum mukan ji daɗi a kowane lokaci idan muka ji ku kun buɗe baki. Ko cewa kuka yi alhamdulillah, to mu ya wadatar da mu.
To alhamdulillah.
So alhamdulillah, mutane suna sauraron mu saboda yawan mutanen da ke cikin program din, ba zan ɗan yi magana mai ɗan tsayi ba kada in ci lokaci, kowa yana so ya ɗan tofa albarkacin bakinsa. So wannan ƙoƙari da kuke yi, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara muku basira, Allah ya ƙara muku hazaka, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana alfarmar sayyidina Rasulullahi.
To mun gode, mun gode.
Eh, kuma daga ƙarshe ina mana albishir gaba ɗayan mu.
Alhamdulillah.
Wannan ijtihadi da ƙoƙari da kuke yi, in Allah ya yarda, alfarma annabi, a ɗan kankanin lokaci Allah zai kawo ƙarshen wannan wahabiya salafawa, alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah ya yawaita mana ku, Allah ya albarkace ku, Allah ya muku yadda kuke so, alfarma annabi sama.
Gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Nura, mun gode. Mun gode sosai da wannan ta'aliki mai kyau da Alhaji Nura yayi. Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina?
Daga Ghana.
Masha Allah.
Ina gajiya.
Eh, dan uwa daga Ghana, wani suna ne? Da
Abubakar Sokoto.
Masha Allah, masha Allah.
Da na malam, na kai shekara 2 ko ina bibiya karatun ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma Allah ya sa ban taɓa kira na same ka da yau.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Wallahi yanzu zan fara cikin farin ciki kuma ya ta ji tawa.
Mu ma muna farin ciki da ku, muna farin ciki sosai sosai, muna farin ciki.
Ai kuma muna nema a da wannan yaƙin da kuke, Ubangiji Allah ya ci muku gaba, Allah ya kare ku daga makiya.
Albarkan annabi, muna godiya sosai, muna godiya, jazakumullahu khairan.
Allah ya kare ku daga makiya.
Amin, a gaida dukkan uwanmu na Ghana.
Allah ya kara muku Allah ya kara muku yin annabi kuma
Allahumma amin, Allahumma amin, jazakumullahu khairan, alhamdulillah.
Na gode, masha Allah.
Mun gode yawwa. Wannan abun yana faranta mana rai, addu'o'i na 'yan uwa, musamman addu'a'ul zaharil.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da wuni, barka da aiki.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Masha Allah, sunana Sa'idu Abdullahi, ina kira daga Lagos.
Na'am.
Sunana Sa'idu Abdullahi, ina kira daga Lagos.
Na'am, akramakumullah. Ma sai ya Lagos?
Alhamdulillah, alhamdulillah, akramakallah.
Ya 'yan uwa duka?
Wato Alhamdulillah, lafiya ga tambayan da nake da ba lallai ba ne za ka san amsar, amma bisa ga irin mu'amalar da kuke yi da malamai na bangarori daban-daban.
Na'am. Na'am.
Ina mamaki ne, Allah zai iya yiwa a ce mafi yawancin malamai daga cikin su sun san irin waɗannan maganganun suke cikin wannan littafin?
Na'am.
Ko ba su sani ba mafi yawanci? Don abin da ban mamaki a iske akwai mutane suna shugabantar al'umma akan addini kuma suna kunshe da irin waɗannan guba, kuma suna ci gaba da pretending kamar babu irin waɗannan cikin kayayyakinsu. Akwai mamaki.
Gaskiya ne.
Kullum suna fitowa da siffofi na masu son addini amma suna ɓoye irin waɗannan abubuwan. Ko ba su sani ba ne?
To wallahi Wannan jawabi da Alhaji Sa'idu kai, akwai maganar da tabbas na kula da yawa ba kowa ya santa ba.
Shi ne abin da nake mamaki. Na'am, gaskiya ne.
Domin matsalar da muka ɗauko na Albani ɗin nan ta karantar da ni cewa ba komai ba ne suka sani.
Na'am. Da yawa ba Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kawai su dai an ɗaura su akan cewa mu a ɓata muke.
Allah sarki.
Amma ba su san gidansu ba. An ɗaura su cewa mu ɓatattu ne. Mu ma ba su san abin da ke littattafan mu ba balle nasu, amma an musu iya syllabus ne aka tsara musu wasu abubuwa.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Amma akwai waɗanda tabbas sun sani, shi yasa zaka ga idan sun ga wani ya zo zai tare tattaunawa irin wannan, zaka ga hankalinsu ya tashi.
Gaskiya ne. Ba gaske. Kwarai da
Yanzu insha Allah a hattara Ustaz kashi na biyu Da mu yi ƙoƙari mu yi shi a sati na gaba shi ma, albarka annabi, za ku ga abin mamaki, za ku ga abin mamaki.
gaske. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi
Akwai wayanda su dai suna kira akan bata ne. Na'am.
Sannan kuma da yake tana iya ƙara bayyana cewa da yawa da yawa daga cikin mabiyansu ba su san wannan ba. So abinda nake son yan ba da shawara shine a ɗan lausasa harshe saboda waɗannan da suke biye a makauci. Zai iya yiwuwa idan aka yi magana mai ɗan laushi ta ɗan jawo su, da yake sun riga sun shawu da yawa, amma kila in aka lallaba da laushin harshe amma a fidda bayani da kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Laushin harshe yana iya yiwuwa ya yi amfani. Don abin akwai haɗari. Astaghfirullah. Allah ya taimake ku. Alhamdulillah.
Amin.
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah.
Mun gode. Kuma wannan shawari za mu ƙara aiki da shi gwargwado.
Masha Allah. Masha Allah.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai.
Mun gode.
Thank you so much.
Dan Walai Sa'idu ya ba da shawari, kuma za mu iya ƙoƙari mu ƙara amfani da shi insha Allah. Duk da wasu ba su ji, ko da an yi maganan ma ba su iya saurara, suna da wani tactics da yawa da za mu kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Sayyidi Muhammad Nas.
Alhamdulillah.
Kana magana da Malam Nura daga garin Zaria.
Wai wai wai, sai ma Nura garin ilimi.
A gaskiya Sayyidi muna jin daɗin program. Hello?
Na'am Sayyidi Man Nura.
Ana ji na Sayyidi?
Na'am.
Gaskiya muna jin daɗin program na Sayyidi na Malam Albani.
Allahu Akbar.
Gaskiya kuma ka
Ayya, to ya katse, ban san meye ba. To bari mu ɗauki wani kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana dan uwa, daga ina?
Sai Muhammad dan baba ne daga nan garin Lagos.
Masha Allah Sayyidi Muhammad, masha Allah.
To wannan wani babban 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 masoyin ka ne, ban san ma ta yadda zan fara magana ba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Don wallahi a koda yaushe wa'azi da wa nasiha da karatu da gabar da yamma, kudu arewa, idan in daidai ji shi to insha Allah rabbi ina kai.
To alhamdulillah.
Na su sarki zaki ne, a shafin ka ne, to duka dai. To kuma yanzu nan gaskiya ina da buƙatar magana private da ni da kai sosai sosai gaskiya.
Allah.
Bukata sosai, shi yasa ga na kama rubutu na sa namban wayata a kai. Saboda akwai abubuwan da nake so da ni da kai da Allah mu dan tattauna sosai sosai wallahi.
To babu komai insha Allah. Insha Allah ƙofa buɗe yake, wal babu maftuh.
To masha Allah, ni dai ina godiya kuma ina godiya, ina jin daɗi yadda abubuwa. Don wallahi daga karatunka da Allah ya sa kake yanzu ba ƙaramin wayar mana da kai suka yi ba.
Allah.
Ba ƙaramin kayan da ni muddin yanzu insha Allah rabbi in dai za a yi karatun rudanin Albani insha Allah rabbi ni dai ni na ɗauki alƙawarin zan dinga sa data insha Allah rabbi duk lokacin da za a yi duk ranar Asabar insha Allah rabbi ina ni na ɗau alƙawarin zan dinga sa data insha Allah rabbi.
To Allah ya karɓi
Saboda wannan karatu ni kaina wallahi wallahi Allah idan ina jin magana Albani da in dinga tunani wai wani irin sahabi ne wannan yake wa mutane haka, wani irin sahabi ne yake wa mutane wannan abun haka yake. To wallahi wallahi abin da yana cin raina sosai, wai sai da aka zo ya ne ga wai ashe ma wai mutumin nan Allah na tuba ka gani ina cikin duniya ma kafin nan shi ma ya rasu. Kai wannan abun alhamdulillah alhamdulillah, Allah ƙara muku hazaka, Allah ƙara muku ɗaukaka da basira, kuma Allah bar mana ku, Allah ƙara jan kwana, Allah ƙara ilimi mai albarka.
Allahumma amin, Allahumma amin.
To dan Allah dan Annabi ina so in aka gama dan Allah ina so samu lambar ka ta musamman dan Allah.
Babu komai insha Allah.
A taimaka.
Babu komai. Ba komai.
To masha Allah, masha Allah, na gode.
Ba komai.
Wallahi akwai wani yana nan kullum ya zo banda maganan ka banda yabo ba abin da yake.
Astaghfirullah.
Banda yabo.
Astaghfirullah.
Abdul Fatah Junaidu banda yabo ba abin da yake.
Allahu akbar.
Ai Allah dai ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mu dai ba abin da zamu ce sai godiya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka.
Masha Allah, na gode, na gode.
Suna kace mene?
To Muhammad dan baba.
Mun gode, to jazakumullahu khairan. Mun gode.
To masha Allah, masha Allah.
Mun gode.
To ina ji ka.
To amin, mun gode. Lallai wato shi lamari irin wa'innan, kamar yanda lamari yake duk soyayya na Allah Ubangiji yana faɗi, ko kuma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa idan kana son bawa to ka sanar da shi.
To masha Allah.
Duk wanda ya so wani bawa dan Allah, Allah subhanahu wataala zai so shi. To mu ma muna son ku baki ɗaya.
Wallahi ni Allah ya muna son ka dan Allah, muna son ka dan Allah.
Muna son ku dan Allah, mu ma muna son ku dan Allah.
Ko da yaushe, ko da yaushe.
Jazakumullahu khairan.
Kai ko yaushe na zo wucewa, duk ni dan Yola ne, dan Adama ne. Duk lokacin da na zo wucewa yana daga kaina na kalli makarantar Shehi, kullum sai na ce Allah sarki, ga inda mutanen mu suke.
Allahu akbar, Allahu
Duk lokacin da ni to ba kai ba dai abin da zan ce, sai dai mun yi magana.
Allahu akbar. To mun gode, mun gode, mun gode,
Duk ban san irin yanzu haka ba, ban san irin shauƙin da nake ji ba wallahi.
mun gode. Allah ya saka alkhairi.
Ban san irin daɗin da zan ke ji da shauƙi ba wallahi.
To alhamdulillah, jazakumullahu khairan, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Madalla.
Mhm.
Idan kana son bawa to ka sani shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, ka rage rediyon, ai ka rage wanda kake saurara, sannan kuma wa ke magana?
Sabi'u ne daga garin Lafiyan Bare Bari, Sheikh Malam Nasir.
Almajiri, almajiri.
Wallahi na kira ne kawai in godiya, muna tare kuma ina jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina ɗan waya da Sheikh Malam Junaidu, zan yi ƙoƙari ya bani namban ka insha Allah.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rayuwa ya Sheikh.
To Allah ya mana baki ɗaya.
Gaskiya muna jin daɗi.
Allah ya mana baki ɗaya.
Wallahi wallahi ina karatun Ashifa, in na ga an ce Albani ya inganta ko ya ga afa, wallahi ko ina ɗaukar cewa sabi ne.
Na'am.
Wallahi ashe shaitan
Wato Albanin nan yayi wa mutane da yawa kundun bala wato.
Kai kai malam, ai mu kan ba abin da za mu ce muku sai dai Allah ya mana kwanan ku wallahi.
Subhanallah. Allah ya tsare mu da irin wannan karambani da yayi.
Amin amin shek, amin Shek Nasir, amin Shek Nasir.
Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Sunana Sabi'u daga garin Lafiyan Bare Bari.
To mun gode man Sabi'u, mun gode, mun gode.
Alhamdulillah, masha Allah, assalamu alaikum.
Allah ya saka alkhairi. Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum ya ce.
Wa alaikum assalam, wa ke magana daga ina?
Barka ya ce, Khalifa ne dawo ya ce.
Na'am.
Nace Khalifa ne na dawo ya ce.
Masha Allah, to masha Allah.
Yawa ya ce, akwai kamar yadda ka rubuta wannan Wahabiyawa akan abubuwan da ke faruwa a gidansu. To na ni karan kaina a yanzu haka ya ce muna tare da Wahabiyawa da yawa.
Na'am.
To amma ya ce Wahabi ba za ka san bai da adalci ba.
Na'am.
Sai ka ji wani kalmominsa. Yanzu kamar akan maganar Bello Yabo wanda Man da ya karatu a kai.
Na'am, na'am.
Ina tare da wani Bahawi. A kullum yaumin burinsa ya samu wani kuskure ne na ɗan ɗarika ko ban sufi kaga ya bayyana a duniya. Amma tun da ya ji wannan maganar na Bello Yabo har yau ya gagara karasawa. Har yau ka ji bai ƙara maganar ba, ya rufe maganar, ya rufe shafinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba zai iya magana ba. Yanzu malamin Albani da ka ji kullum mutum da ya zo kamar karatun da kake na malamin Albani. To karatun har yau ba a bayyana malamin Albani ba, to kullum yau mai sai ka ji ana cewa a bar sauraron Shehu Nasir.
Haka suke faɗi, haka suke faɗi.
A bar sauraron Shehu Nasir, a bar sauraron Shehu Nasir. Kamar malam irin tanshi wanda ya fito ya hau yana magana a kai.
Eh.
To ba me yake yi, an ce fito da malami. Babu malami. To amma kullum ya ce a bar sauraron ka, dan bid'a ne kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma ga irin wa'annan abubuwan da ka bayyana, idan irin wannan abubuwan da ka bayyana mana a cikin littafansu ba sa dubawa ne ko ba sa gani ne ka?
Allahu alam, Allahu alam. Allah kana mana gaskiya, ka ba mu ikon binta.
Ba sa gani, amma kullum su da ga mutum ya hau mambari yana ta magana akan abubuwa amma ba sa adalci. Mala, amma muna godiya, Allah ya ƙara ma lafiya.
To mun gode, Allahumma amin, mun gode.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode. Allah ya saka alkhairi.
Mun gode, Allah ya saka alheri, sai an
Allahumma amin, Allahumma amin. Insha Allah muna ta bibiya sauran lokuta kaɗan mu tsinke karatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
A karam kallah.
Na'am, wa iyyakum, wa iyyakum.
Barka, kana magana da Mustapha daga nan Abuja.
Na'am, Sidi Mustafa, masha Allah.
Na ga program yanzu nake bara in kirawo in gaisuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ga program nake bara in kirawo in gaisuwa.
To mun gode Sidi Mustafa, mun gode.
Ya Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, masha Allah Sidi Mustafa. Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah.
Eh.
To assalamu alaikum, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Ya malam, barka da dare.
Almajiri.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kana magana da Salisu daga Kano.
Masha Allah man Salisu.
Malam, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara basira, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mana baki ɗaya.
Wallahi muna jin daɗi wannan ƙoƙari malam.
Allahu akbar.
Allah ya dafa mu, Allah ya saka da alkhairi malam.
Allah ya mana baki ɗaya, Allah ya mana baki ɗaya.
Na gode malam, na gode, dama na kira ka ne mu gaisa malam, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode. To amin, amin, mun gode. Masha Allah.
Na gode. Na gode.
Insha Allah daga wannan kira biyu za mu ɗauka he mu sauka insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam karamakallah.
Almajiri.
Barka da program.
Alhamdulillah, barka.
Sunana Zahraddin Ibrahim.
Masha Allah, sai dai Zahraddin.
Na bugo in yi jinjina, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya, sai dai Zahraddin.
Yan uwa na godiya sosai wallahi.
Sai dai Zahraddin, kuna ƙoƙari.
Da wani bawan Allah ya kira daga Zaria, ya ji wa'annan karatuttuka da ake ta yi.
Allah ya saka muku alkhairi.
Duk suna hana su sauraron waƙoƙi ma sosai, duk suna ta goge su daga waya wallahi.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Sun farka sosai wallahi, yanzu suke gane komai. Da dai duk abubuwa suna ɗan yi musu wahalar samu, amma yanzu alhamdulillah gaskiya da an farka an wayar da kansu sosai wallahi.
Allah ya saka alkhairi.
Suna godiya wallahi sosai, Allah saka da alheri.
Kuma lallai 'yan uwa za su ƙara maka addu'a sabida 'yan uwa da yawa akwai wanda kuke ga in an yi karatu suke sauke audio, to sai dai Zahraddin Ibrahim na daga cikin su.
Insha Allah.
Akwai wanda muke tare da su daga nan Cote d'Ivoire irin su sai Mamman Sani Alkasim Attijani, akwai Saidi Babangida Abuja, akwai su suna nan dai daban-daban daga wajaje daban-daban wanda sukan yi ƙoƙari wajen su ciro karatuttuka su yada. To sai dai Ibrahim yana daga cikin wanda suke jagorancin wannan lamari a ƙarƙashin Tijjaniya Online. Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode. Mun gode, jazakumullahu khairan, mun gode, mun gode. To yan uwa dai su ƙara yin addu'a. Akwai yan uwa da dama masu himma wajen tsayawa akan irin wannan karatu, irin su Sayyidi Abu Yusuf Mamman Bello, wanda suke daga wajaje daban-daban dai, wanda mun ci za mu ta ƙididdigowa daga Ghana ne, daga har can yadda muke dai ta ko ta ina. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, akramakumullah. Wassalamu alaikum, wa ke magana? Assalamu alaikum, wa ke magana? Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana?
Barka ka dai dan uwa.
Na'am, wa ke magana daga ina?
Eh, sunana Adamu daga Libya.
Adamu daga Bidda?
Libya, Libya.
Libya, masha Allah, Malam Adamu.
Dan Allah muna jin daɗin wannan karatun da ake yi.
Na'am.
Kuma muna addu'an Allah ya ƙara hazaƙa, Allah ya ƙara ba ku haƙuri da jurewa.
Allahumma amin, Allahumma amin. To mun gode.
Wallahi wannan karatun da ake ya haska duniya sosai da sosai, domin akwai abubuwa da yawa wanda suka wuto sai ta silan wannan karatun suka wuto.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi kullum muna nan muna bibiyan ku. In a shafin Sarki Zaki za a yi program, muna nan muna saurari. In a wata tasha ake da baki ɗaya muna bibiyan ku, domin muna jin daɗi ana faɗakar da mu, ana nishaɗantar da mu da ilimi.
Allahu akbar. To Allah ya saka alkhairi, mun gode. Mun gode, muna godiya, ma muna muku addu'o'in alkhairi.
Wallahi sai dai muku addu'a Allah ya taimaka.
Muna muku addu'o'in alkhairi. Amin. Muna muku addu'o'in alkhairi.
To mun gode wallahi, kuma sai a yi haƙuri da jama'a sabila da
Babu komai, babu komai, mun gode.
Ya kulla halin so ne suke cikin su da jama'a a fasa fito da abubuwan da suke na kusuransu ne, alhali su abin da bai kai ya kawo ba sai su fito suna zazzagin mutane, suna nuna cewa ai su su ne akan daidai, wasu su ne akan bata.
To Allahumma amin, mun gode.
To tunda dai akwai yan uwa na
Mun gode da shawarwari, a gaida ƴan uwanmu da ke Libya baki ɗaya. Eh, mun gode, mun gode.
za ki insha Allah.
To ɗan uwa lokaci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Maulana, gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Wa ke magana daga ina?
Sunana Muhammad Hassan daga Lafiyan Bare Bari na State.
Masha Allah, masha Allah.
Ya Maulana, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaskiya muna jin daɗin program sosai sosai wallahi.
To mun gode.
Allah ya ƙara himma da basira.
Allah ya saka alkhairi, mun gode.
A gaida Maulana, Allah ya ƙara mishi.
Albarka annabi da su ci insha Allah.
Gaskiya na barka lafiya, mutanen lafiya na gaisuwa sosai.
To mun gode.
To mun gode, mun gode. To insha Allah 'yan uwa duka muna ba da haƙuri a daidai wannan lokaci saboda dare ya yi, kuma insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu nan yanda aka saurare mu. Mun hau karatu na mai sunansa Hattara Ustaz ko Hattara Ustazu, Hattara Ustazu. To ma Hattara Ustazai ne ma za mu yi. Dalilin da ya sa shine bayan da za a yi muna gani yanda ake so a maida addini kayan wasa, a maida annabi mai kuskure, wasu ustazai kuma a ce su ba sa yin kuskure. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Afuwan, ka sa kira, ba ma ji.
Hello?
Ka sa kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wa ke magana?
Na ana tare da Muhammad daga nan Birnin Konni.
Na'am.
Muhammad.
Assalamu alaikum, wa ke magana daga ina?
Ana tare da Muhammad daga nan Birnin Konni.
Masha Allah, to Malam Muhammad.
Na kira ku dai na da mai gaishe.
To mun gode Malam Muhammad, mun gode. A gaida yan uwa duka da ke wajen.
Allah da ya taimaka.
To mun gode, mun gode. Mun gode. To yan uwa ai haƙuri, wannan ne na ƙarshen mu. Insha Allah da kansa za mu tashi. Assalamu alaikum Saidi.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari.
To alhamdulillah, daga ina ne?
Muna magana daga Kano State ne.
Na'am.
Muna magana da ku daga Kano State ne.
Masha Allah, masha Allah.
Na ji karatuka malam da ake ta yi a saka alkhairi.
To mun gode, mun gode.
To amma malam nake ganin tunda kusakuran nan da na Alban nan da duk sauran masu kusakurai, me yasa ba za a dinga ɗibo su gaba ɗaya ana bayyana da su ba ne?
Eh, yanzu muna kan hanyar bayyanarwan kenan. Muna ƙoƙari.
Yawa, yana da kyau tunda ba shi kaɗai ne mai kusakuran nan ba, akwai waɗanda su suna da tafiya ma guda, su ma kusakuran nasu manya-manya ba, amma ba mu ji malaman mu irin ku kuna fito da su kuna faɗin su, amma wani lokaci ku ne kuke goya musu baya ma.
Allahu akbar. To Allah ya tsare mu goya bayan masu kuskure akan kuskuren su, sai muna goya baya wa musulmi a kowane yanayi.
Yawwa, ya kamata dai a dinga yin adalci kamar da kuke ta maganar insafi, ya kamata ana yin sa.
Eh.
Shi ne, ina taimaka.
To mun gode, mun gode. La'alla abin da kai kake zaton kuskuren ne ba kuskure ba ne. Ba ni son mu tashi akan wanda ba addu'a za a yi ba da shauransu. To na'am, wa alaikum salam. Na'am.
Ashek man Nasir Adamu Musa, an lafiya.
Almajiri, wa ke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Haruna Adamu Muhammad daga nan Lagos, Najeriya.
To na'am.
Wa na kira ka ne ma gaisuwa ta musamman. Sakamakon ina ganin karatukanka da dama, kuma duk lokacin da zan hau in samu sai in samu ba kana yin live ba ne. Allah baya bani ikon gamdakatar a lokacin da daidai lokacin da kake yi. Sai yau Allah ya haɗa ni da kai, kusan shekara 2 kenan nake ta fatan in same ko in samu Abul Fatai ko in samu Saidi Janai. Wallahi sai yau Allah ya bani dama. To dama abin da nake so dama shine in faɗa, duk wani ɗan izala a yau wanda yake ja da ku ba wai rashin dalili ba ne, kawai taurin kai ne. Amma magana ta gaskiya, ta cikin yan izala na yanzu wanda muke tare da su a yanzu, da shi wannan Asadu Suna da su waye waye da ba, duk cikinsu ba su an wallahi duk cikinsu inda a ilimance ne ba su an. Dan haka duk wani wanda zai jayayya da taurin kai ne kawai, ba wai rashin dalili ba.
Gaskiya ne.
Da duk dalilin da ku kawo musu ko da za kun kawo, kuma sun sani, sun san gaskiya, su nuna wa mabiyansu cewar akan bata suke, su dawo hanya, shine suke ganin girman kai ya hana su yi wannan, kamar yadda Abdul Jabbar yake yi.
Gaskiya ne, haka ne.
Abin da suke tsoro, idan sun fito sun ce ga mabiyansu za su tarwatse, to su kuma tarwatse mabiyansu shine ba sa so.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya kara muku lafiya, Allah ya kara albarkar rayuwarku.
Mun gode, mun gode da wannan nasiha, mun gode da wannan Mun gode, a gayar mana dukkan ƴan uwa.
Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku. Nagode, Allah ya saka da.
Amin amin, a gayar da dukkan ƴan uwa. To insha Allah nan mun tsaya, karatun mu dai ci gaba. Hattara Ustaz, wannan shi karatu ne na musamman, kuma za mu ci gaba da karatu albarkan manzo Allah, wanda za mu na warware irin wayannan matsaloli da kusakurai wanda su wahabiyawa suna gani. Muna iya mu zo mu kawo kuskuren batijjani kuma su saurare mu su ce lalle ne su ma su goya baya, amma idan nasu yayi kuskure shikenan sai su ɓoye shi su ɗaura shi a baya. To wannan ne muka ce ba zai yiwu ba, kuma har ya zama wani yana jara'ar da zai nuna mana Annabi sallam ya ce mana wai yana da kuskure jinibi, amma kuma yana ɓoye malamin sa yana cewa wankekke ne da mai. Shi yasa muka ce ai haƙuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yan uwa da suke neman addu'o'in mu, Allah biya musu bukatunsu, wanda kuma suke da cikin damuwa Allah ka yaye musu. Halin da ake ciki musamman a nan ƙasar tamu Najeriya, Allah kawo mana canji na alkhairi. Allah kuma ya ba wa shugabanninmu ƙoƙari da damuwa da su talakawa. Allah ya ba su kuma ikon magance hawayenmu. Halin da ake ciki a ƙasashen musulmi baki ɗaya, Allah ya ka sani, Allah ya kawo musu sauƙi. Duk yanda musulmi yake Allah ka bashi sauƙi, kai da wanda ba musulmi Allah ka sashi albarkacin musulunci, albarkacin son manzon Allah. Ka zaunar da mu lafiya, ka yaye mana kurakuran zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu ikon gyara su. Allah ka sa ya zamo wato zuciyarmu ya ƙara haske, ka ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atmim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.